الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron wannan shirin Mu Koyi Tajwidi da Karatun Alkur'ani, yau darasinmu na biyar, muna magana akan abin da ya shafi haƙƙul harfi da mustahaqqul harf, kuma mun yi bayani gwargwadon hali, wanda yanzu za mu yi magana akan menene fa'idatu ilmi tajwid. Ilmu tajwid lahu fawaid. Ilimin tajwidi yana da wani amfani da yake bayarwa, saboda daman mun sani al'akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al-qur'ana athimu. Ya mutum ya karanta alƙur'anin da tajwidi, wannan dole ne. Wanda yake yin karatun Alƙur'ani ba tajwidi ba yana yin zunubi. Dan wannan umarni ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala cewa lalle a karanta Alƙur'ani din, warattilil qur'ana tartila, wa alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Idan an ce fa'idatu ilmi tajwid wa saunul lisani anil lahni, shine mutum ya tsare harcensa anil lahni, daga lahani, sawa'un lahnun jali ko kuma lahnun khafi. Lahanin nan lahani ne wanda fili alƙari'u wal hafizu wal muta'allimu, lahanin nan wanda mai koyon karatu da ƙari'i da duk wanda yake da alaƙa da karatun Alƙur'ani yana iya gane cewa wannan lahani ne, ko kuma lahanun khafi wanda ba wanda yake iya gane shi sai ashabul itkan, ay almutkinun, waɗanda suke da iya itkani, su ne kaɗai suke iya gane. Domin saboda karatun Alƙur'ani ɗin yana da sifofi, akwai sifatun mu'athira, akwai kuma sifatun tazyiniya. Wannan sifatun mu'athira sifa ce wanda mutum da bai yi karatu sosai ba ma in ka yi karatun zai iya gane kayi matsala, amma sifatu tazyiniya ai ba kowa ne yake iya gane wannan ba sai waɗanda suke ƙwararru. To shi yana shine fa'idatu ilmi tajwid, saunul lisani anil lahani fil alfadh alqur'ani alkarim inda al'ada'i. Mutum ya tsare harcensa daga yin lahani a lafuzan Alƙur'ani mai girma lokacin da yake ba da karatu ɗin. Da zaran mutum zai faɗi Alƙur'ani, zai karanta, to ya karanta shi ya duba abin da aka koya masa a baya, i'ta'u kulli harfin haqqahu makhrajan wa sifatan wa haraka. Ya ba wa kowane harafi haƙƙinsa wajen siffansa, wajen mafitansa, wajen wasalinsa, wajen gunna, wajen tafkhim, wajen tarqiq, wajen madda, wajen istitala, wajen istifa, duk abin da ya zama an ci a ba wa harafi. To wannan in yi wannan sai a ce ya samu fa'idatu ilmi tajwid. Sannan ilimin tajwidi malamai sun ta tattaunawa waye ne ya fara kawo ilimin tajwidi. To a hakikanin gaskiya abin da za mu iya ɗauka akan wanda ya kawo ilimin tajwidi, za mu ɗauke shi a ɓangare guda biyu. A ɓangare na farko, Za mu ɗauka cewa wadi'u ilmi tajwid, za mu ɗauka huwa wahayun min indillahi tabaraka wa ta'ala, talaqahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama mujawwadan min Jibril alaihi salam. Za mu iya ɗauka cewa tajwidi farko wahayi ne daga wurin Allah, wanda shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi Alƙur'anin nan ta wurin waye? Ta wurin mala'ika Jibril. Watan Jibril, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanar da Jibril wannan Alƙur'ani, ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzon Allah ya sanar da kuttabul wahayi da sauran sahabbai wanda suke ƙurra. Shine ya taho wuri bayan wuri. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azban wa musalsala. To haka za mu ɗauka. Me yasa? Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan muna iya ɗauka shine ta yadda aka samo tajwidi awwalan, wato an samu shi ne wahayin min Allah subhanahu wa ta'ala. Domin me? Domin karanta Alƙur'ani ɗin da tajwidi, ko mutum bai san alƙawa'id ba, bai san al-izhar, san al-idgham, bai san al-iqlab, bai san al-ikhfa, bai san al-mudud, bai san as-sifat, bai san al-makharij, duk waɗannan bai san su ba, amma in ya zo zai karanta Alƙur'ani, la budda min at-tajwid, babu makawa sai ya iya wannan tajwidi a aikace. Wannan wajibi ne akan kowa. To sai a ɓangare na biyu kuma, da malamai suna da saɓani da yawa, wasu su ɗauka cewa Abul Aswad Du'ali shi ne farkon wanda ya fara yin rubutu ko kuma ya fara yin magana, watan a ilmance, bayan kai ɗaya ya zo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu su ce Abul Kasim Ubaid bin Salam, wasu kuma ma su ce Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, wasu kuma su ce Abu Umar Hafs bin Amr, da dai maganganu da yawa waɗanda an yi akan cewa wannan a bincikensu su gano cewa wane ne farko, wa'annan kuma su gano cewa wane ne na farko. Amma dai a jumlatan mun san a tashin farko an samo shi ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda an samu Ali ibn Abi Talib ya ce shine ma'ana na warattilil qur'ana tartila. To wannan shine ake cewa fawaidu ilmi tajwid. Idan aka samu saunul lisan a alfazul Qur'an a lokacin da mutum zai bayar, to wannan mun samu fa'idatu ilmi tajwid. Wadi'uhu al-awwal wa huwa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, kama talaqahu min indi Jibril, kama talaqa Jibril min indillahi tabaraka wa ta'ala, hakaza wasala ilaina an mashayikhina jilun ba'da jil. Hakan nan ya zo daga wurin malamai, waton malami bayan malami. Kamar yadda kuma muka yi maganan a ɓangare na biyu kuma, wanda shine aka samu malamai la'alla suka fara yin magana a kayi, ko kuma a samu wani malami ya yi rubutu a kayi. Wannan hunaka ikhtilafun kasira, an samu saɓani da yawa da aka yi, duk da cewa akwai rajihi, amma dai matsala ce ta saɓani wanda ba ta damuwa sosai wannan a kayi. To wa'annan su ne waɗanda aka samo kaifiyan karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama da abokansa. Kuskure ne mutum ya ce yin karanta Alƙur'ani babu lahani da ingantaccen karatu da ba wa kowane harafi haƙƙinsa ya ɗauka kamar takalluf ne. Idan ba takalluf ba ne. Abinda ake ce ma takalluf shine mutum abin da Allah bai ɗora masa ba, manzon Allah bai ɗora masa ba, shari'ar Allah ba ta ɗora mar ba, ya ce zai yi. A an mutum ya ɗauka a haka, to wannan yayi mai yayi kuskure. Da haka muna roƙon Allah ya taimake mu, ya sa Alƙur'ani ya zama mai ceto a gare mu ranar tashin alkiyama.
Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.